To alhamdulillah jama'a, za mu yi raddi ko mu ce martani ko mu ce ƙalubalanta zuwa ga wasu malamai guda biyu. Daɗina da gobe saurin zuwa. Waɗannan mutane suna jihar Bauchi aka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ƙasƙanta sha'aninsa, amma saboda zalunci da ha'inci wanda lokaci zai ba mu dama za mu bayyana wasu abubuwa da duniya sai sun yi mamaki. To wa'innan fa wai su ne malaman sunna a Bauchi. Shi yasa ga sunnan rayayyu amma kaman mutattu. Rayayyu ne amma mutattu. Kullum an ƙare a karantar da a tsarki alul tauhidi dai shine number one a musulunci, kuma ita ake buƙata. Allah ya haɗa mu da wani kudugun ɗan bidi'a wanda yake karantar da shirka da kafirci. Su sun gagara ƙalubalantarsa, sun gagara rushe bidi'arsa da shirkarsa, sai Allah ya ji kan 'yan jihar Bauchi ya sada su da bujimin malamin sunna Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, ya ƙalubalance shi iya ƙalubale, ya fatattake shi har ya bar garin ya koma wato ainihin Kaduna, ya rasa matsaya sama da shekara 30. Waɗannan ruɓaɓɓun mutane sun gagara kare Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da yaron gidan Ado Musa, yaron gidan Ado Musa ya ci mutuncin Annabi, ya ƙasƙanta sha'aninsa a nan jihar Bauchi, ya kira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗan ƙaramin bawa cikin bayin Allah. Wa iyazu billah, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wannan ƙarya yake. Ya ƙara fa da cewa wai ɗan ƙanƙani, wa iyazu billah. So alhamdulillahi, waɗannan ruɓaɓɓun malaman da suka fito suke ba wa ɗan gidan Professor Mansur kariya saboda son zuciya da ƙin gaskiya da ta'assubanci da neman yardan mutane da ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi na farko da ya fito ya fara ba da kariya ga shi wannan matashi ɗan uwanmu akan kuskure da ya yi, kuskure da ya yi, sai ya fito yana cewa ai matansa ne, wa iyazu billah, dan matansa ne, yana har da wani cewa ya ma halasta ya taɓa ta, ya ma halasta ya sadu da ita. Mu jahilai ne? Idan kai mutum jahili ne, mu ba jahilai ba ne, mun san wannan, kuma mun san haramun ne duk abin da miji zai yi wa matansa ya yi shi a bayan labule, bi ma'ana ya yi shi a gaban mutane. Sai an ja labule duk wannan abun ake yi. In ba fitsararre fasiki fajiri ba, waye zai zo ya zo irin wa'innan abubuwa a idon duniya, ya yaɗa barna da fasadi irin yadda 'yan fim da 'yan daudu da 'yan nanaye da sauran mujirman mutane suke yi, suna taɓa matansu, suna kissing ɗinsu, suna iskancin da suka ga dama a social media ta hanyar menene? Yin hoto, wanda shi ma kansa hoton mu mun tsaya kan nassin hadisin Annabi, haramun ne, haramun ne, haramun ne, kullu musawwirin finnar. Saboda haka wannan wanda ya fito na biyu shi ma saboda tantirin ɗan ƙin gaskiya ne, mara tsoron Allah ne, yake wasu maganganu da suke ayyana wato ainihin son zuciyarsa. Yana ƙoƙarin ya zagi malamai ko ya zaga ma, ya kira manya-manyan maluma waɗanda suke da fahimta, wanda har da babban malamin hadisi na duniya wanda a wannan zamanin ba an ittifaki ne babu wani malamin hadisi kamar sa, Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi ta'ala lahu, ya shiga cikin zagin da yi kan waɗanda suka fahimci waɗannan hotuna da ake haramun ne, ba ma suka fahimta ba, suka tsaya ga doron nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma ya zage su saboda muta'assimi ne, wai jaki. To Nasiruddin Albani ba jaki ba ne, Albanin Zaria ba jaki ba ne, Sheikh Ja'far ba jaki ba ne, kai ne dabba jaki. Su waɗannan da suka tsaya ga nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai duk wani abin da aka samu iktilafan kasiran akai ma barin sa ma shine yafi. Haka malamai magabata suke tafiya akai. Wannan ya ce kaza, wannan sai a tsaya ga doron nassin. Wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Oh, ga ayan nan da nake so in kawo, afwan, wannan aya Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul, farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. So in kai mai tsoron Allah ne, ka tsaya ga doron nassi. Kana maganan shi wanda kake martani gare sa, Dr. Idris, wai ba zai haifi kaman wannan ba. Wannan magana ne na wauta wanda a bakin ƙananan yara ya kamata a ji fitowar wannan magana, ba mai shekaru irin naka ba. Babu zagi, babu cin mutunci, martani ne a taƙaice.